To a nan abin tambaya shine, Opay da wani banki suke amfani, da wani banki suka jingina? Kamar yadda kuke gani, Opay sun jingina ne da wannan bankin wanda ake kira da Blue Ridge Microfinance Bank. So a nan idan kun fahimci complaint ɗin wa'annan, suna magana ne akan cewa an shiga account ɗinsu ana yin transfer da kuɗaɗen su, wasu kuma a ci musu bashi, wasu kuma a sai katin waya da kuɗaɗen su. Opay, Opay, Opay. Shin da gaske ne Opay scammers ne, ko kuma ka san wani wanda yake amfani da Opay daga baya ya ce an kwashe masa kuɗi? Idan kana so ka san gaskiyar al'amari game da wannan Opay, to ka tabbata ka kalli wannan bidiyo tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe. Kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, da Allah muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kuma sannan idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like. Abu na farko da za mu fara sani game da Opay shine ma'anar Opay ɗin. Ma'anarsa shine Official Payment Corporation, wato kamfanin biyan kuɗi a hukumance. Abu na gaba shine cikakkiyar ma'anarsa. Opay wani tsararren mobile platform ne na biyan kuɗi, transfer, loan da kuma saving da dai sauran services masu amfani. Opay a yanzu ya yi girman sama da miliyan 18 na waɗanda suka yi rajista kuma suke yin amfani da shi, da kuma agent 500,000 waɗanda suka dogara da wannan Opay service na turawa da kuma karɓan kuɗi. Opay yana aiki ne a matsayin mataki na farko na tsarin biyan kuɗi ta wayar hannu, ta hanyar baiwa waɗanda suke amfani da shi damar biyan kuɗi da kuma karɓa. A taƙaice dai, Opay yana nufin samar da sabis na harkokin kuɗaɗe ya zama mai sauƙi kuma mai arha ga mutane a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. So wai shin Opay banki ne ko kuma wallet? A'a, a lura da kyau, Opay ba banki ba ne, wallet ne na mobile payment platform. Kamar yadda muka sani, banki wata cibiyar hada-hadar kuɗi ce da ke da lasisi don karɓar deposit da kuma samar da loan. Banki ka iya samar da financial services kamar na wealth management, currency exchange da kuma safe deposit boxes. Shi kuma payment platform wani dandamali ne ko kuma service da yake baiwa mutane damar karɓar kuɗi da turawa ta hanyar amfani da wayar hannu cikin sauƙi. Sannan kowane payment platform sai ya yi rijista da CBN kuma ya jingina da wani bankin, ma'ana yana bayan wani bankin kenan. So a lura da kyau, Opay ba banki ba ne, payment platform ne, wanda idan da a ce za ka shiga cikin logo ɗin application ɗinsu, za ka ga sun rubuta cewa a bayan banki suke. To a nan abin tambaya shine, Opay da wani banki suke amfani, da wani banki suka jingina? Kamar yadda kuke gani, Opay sun jingina ne da wannan bankin wanda ake kira da Blue Ridge Microfinance Bank. Shi wannan banki na Blue Ridge Microfinance Bank banki ne da CBN take supervising ɗin shi, kuma suna tafiya ne akan ƙa'idoji na harkokin financial a Najeriya. So yanzu kai tsaye bari mu shiga cikin shafin su domin ganin cikakken bayani akan wannan banki na Blue Ridge Microfinance. Yawwa, kamar yadda kuke gani nan mun shiga cikin shafin su, gashi muna scrolling nan, duk cikakken bayani ne akan su. Idan kana so sai ka tsayar da bidiyon sai ka karanta a hankali. So nan bari nan ga website ɗin su nan inda za a same su. Ga su nan suna da followers masu, ga size ɗin kamfanin, ga ma'aikatan su, ga irin kamfanin, sannan ga primary location ɗin kamfanin a Lagos yake, sannan ga update. Yauwa, so ga similar pages nan, Opay ne a farko. Kamar yadda kuka sani, Opay a bayaninsu sun ce duk wasu product na cikin Opay ya samo asali ne daga wannan banki na microfinance na Blue Ridge Microfinance. So nan su ma gashi nan sun sako shi a similar pages. So waɗannan su ne platforms ɗin da suka jingina da wannan banki, suka ƙulla alaƙa da su kenan, suke haɗaka, suke wannan, suka jingina da su. So ga Kuda Bank ma na san an san shi da yawa kuma ana amfani da shi, kuma lafiya lafiya ana amfani da shi. So wannan kaɗai ya isa ya baka tabbacin cewa Opay yana tafiya akan tsari na payment platform. Akwai report da aka samu na scam wanda yake da alaƙa da wannan platform ɗin, wanda hakan yana faruwa da duk wasu da sauran platforms na financial services. Ko yaya ne, yana da mahimmanci ka sani cewa waɗannan report da ake samu na scam wanda yake da alaƙa da Opay, wannan abu ana yin shi ne wasu mutane ne da suke satan sunan Opay da logo ɗinsu suna yaudarar mutane a matsayin Opay. Kamar yadda kuke gani a nan, an samu wani report ne shekara ɗaya da ta wuce A Lagos, a yayin da wasu mutane suke cewa an yi accessing ɗin account
Agents of financial institution OPay stormed the company's office in Lagos today, protesting unauthorized emptying of their account with the institution. The protesters say the act began about a week ago with ambiguous but later withdrawals. The sweep of Sunday night without any explanation emptied the accounts of the agents, leading to the protest. We have details in this report.
Unauthorized withdrawals, not permitted transfer from our machines that are having accounts that we have opened with OPay were discovered. And we came to lodge complaints that our accounts are being accessed and money removed. They told us to lodge complaints and we lodged, only to discover this weekend huge sum of money were unscrupulously, in fact, everybody you are seeing here is having the same story. Balances of our accounts are removed and transferred, some to banks, some purchased with airtime, others to different other OPay accounts that we don't even have dealings with. And that's why you are seeing many of us here.
They complained bitterly and are asking that OPay give them some form of redress on the matter.
We have come down here to report. I've been to police station to make reports also. They've come here to serve them official letter, and yet nothing has been done to that effect. And to my surprise yesterday, my own money that is missing now is 82,500. They still use my account to even borrow loan. And those staff in charge of the loan, they have been calling me every now and then to request that I'm owing them loan, which I never requested for any loan. And yeah, yesterday night, in the midnight, around 3:37 in the midnight, 216,000 was moved from my brother's account again to another person's account. We've been here since morning to make the call.
So a nan idan kun fahimci complaint ɗin wa'annan, suna magana ne akan cewa an shiga account ɗinsu ana yin transfer da kuɗaɗensu, wasu kuma a ci musu bashi, wasu kuma a sai katin waya da kuɗaɗensu. Wanda ya kamata mu fahimta a nan shine wannan abu da yake faruwa, wasu mutane ne ɗaiɗaiku a cikin mutane waɗanda suke ɗaukan details ɗin mutum na account, sannan su zo su yi masa wannan abu, su sace masa kuɗi ko su sai katin waya ko su ci masa bashi. So daga baya OPay sun saki wata takarda da take ƙunshe da bayanai akan wannan abubuwa da suke faruwa. So yanzu bari mu buɗe takardar mu ga me ta ƙunsa a ciki. Kamar yadda kuke gani a nan, suna cewa ne wasu mutane ne da suka fito suna amfani da sunansu da logonsu ta hanyar bujirowa ta online, ko wani sa'in ma suna offering cewa suna amfani da POS ta OPay. So ta hanyar wannan POS ta OPay suna ɗaukan details ɗin account ɗin mutum, ko kuma ta online su ce a turo musu da details. So ɗaya takardar tana magana ne akan asalin inda za ka dinga turawa da complaint ta hanyar kiran waya, WhatsApp da kuma email address da sauran shafukansu inda za ka sami official OPay, wato agents ɗinsu na asali kenan. So wannan shine bayanin da suka yi game da wannan scam report da aka samu. Na san wasu za su iya yin wannan tambayar su ce yanzu kenan ana nufin na yadda da OPay 100% kenan? A tare da kowane financial services platform, yana da muhimmanci ka zama mai taka tsantsan wajen amfani da OPay ko kuma wani services na payment. Duk da cewa OPay sun ɗauki matakin ƙara security wanda zai daƙile samuwar wannan report na scam. Ko yaya dai, yana da kyau a lura cewa OPay tsararren kamfani ne kuma yana a bisa doka, wato legitimate. Kuma sannan ya samu babban jari daga masu saka hannun jari. So a ƙarshe abin da zan ce shine idan ka zaɓi OPay ko kuma wani financial platform, yana da kyau ka ɗauki matakin kare personal information ɗinka, wato bayanan account ɗinka kenan, ta hanyar saka strong password, kuma sannan ka dinga bibiyar wannan password ɗin. Ba wai ka biye ta mutane su zo suna ce maka ai wannan OPay ɓarayi ne, scammers ne, wane wane, jita-jita dai kala-kala iri-iri, duk ka share waɗannan. Kawai ka je ka bincikenka da kanka, ka tabbatar wa da kanka menene gaskiyar lamari. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar like, sannan kuma idan ba a yi subscribe ba, da Allah a taimaka a yi mana subscribe. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.